In dai ka yi ta kana farka a bacci, ka kiyaye, kana da manyan fa'idodi tabbas guda uku in ka karanta ta don Allah ka san ma'anarta. Na farko, manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi ce, kana zuwa ƙarshen addu'an ka ce "Rabbi gifirli", Allah ka gafarta min. Na farko ya ce gufira la, take Allah yake gafarta maka zunubanka. In ka ce Allah ya gafarta mai, ce gufira la, an gafarta masa. Ya ce fa inda a idan a lokacin da ka farka a bacci ka yi addu'ar, sai ka biyo bayanta da addu'a kaman du'a'ul haja, wata buƙatar ka ta duniya sai ka gaya wa Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa istujiba la, take Allah subhanahu wa ta'ala zai amsa maka. Fa'ida nawa? Biyu. Na uku ya ce idza qama fatawadda wa salla, idan mutum ya tashi a lokacin a dare ne, sannan yayi alwala yayi sallah, qubilat salatuhu, Allah ta'ala ya karɓi sallarsa. Bi ma'ana an karɓi sallarsa. Kai kaga kawai a bacci fa ka farka, amma dalilin albarkacin wannan addu'a ka samu garaɓasa manya-manya guda uku. Na farko ka ce "Rabbi gafirli", Allah ya gafarta maka. Na biyu, in ka yi addu'a, manzon Allah ya ce an amsa maka. Na uku, in ka miƙe ka yi alwala ka yi sallah ta ƙiyamun laili a dare, to a gaya maka sallar ka Allah ya karɓa. Kawai wannan addu'a za ka karanta: la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, rabbi ghfirli. Shikenan an gafarta maka. In kai addu'a an amsa maka. In ka tashi kai alwala kai sallah, an karɓi sallar ka insha Allah ta'ala. Wannan shine garaɓasa na karanta wannan addu'a. Shin jama'a, bari in tambaye ku don Allah, wanda yake farka a bacci baya addu'an nan, an ci da rabansa ko ba ci da rabansa ba? An ci da rabansa. Wannan shine asalin raba ganima, raba sabil da ake kai ba a raba da kai ba, an gama da kai. Asalin sabil original kenan, a gafarta maka, a karɓi addu'ar ka, sannan kuma in kai sallah a karɓi sallar ka. Don haka wannan addu'a mu riƙe ta matuƙa da gaske, tana da muhimmanci.